Baba Suda, Sarkin Labari.
A shafukan sada zumunta ya ga hotonta ta yi kyau ta yi kala komai ya ji ya ɗauka hakan take.
Kai, na ganta katuwa hirin, kuna ina ne muka yi ƙasa.
Shi kuwa wani da ya gano nata hoton sai ya ce mata, to mu ɗan haɗu mana bebi.
To ni kuma sai na ce gaskiya a'a, ba zai yiwu ba.
Ya ƙara naci dole sai ya zo ya gani.
An zo za a ɗaura auren masoyan nan guda biyu masu lalura irin ta gidan Ɗorayi ko da Wanau yau a Hizba. Amma sai ga wata budurwar rana a tsaka ta kunno kai za ta yi ƙwace wai da ita za a ɗaura auren. Bayan kuma waccan ɗin ta riga ta yi kwalliyar amarci.
A kwalliya na yi masa fulawa, na yi zakira, na sa zaba, na yi fasfas, na yi kyau.
Shi kuwa wani lafiyayyen ras da shi, an yi zargin ya siyar da kayan ɗakin tasa matar ya gudu Abuja da kuɗin, wai sauran bayanin sa gani ko a waya ne.
Ya turo message cewa shi ya sai da kaya tafi Abuja.
Awon gwamnati ne amma kuma takardunsa na awon igiya ne, to wai shin waye awon igiyar a cikinsu mai siyan ko kuma mai siyarwar?
To shi ne abin ya ɗaure min kai gaba ɗaya, ni kuma wajen an riga an ce ma ni takarduna awon igiya ne kuma fulotin awon gwamnati ne.
Lakanin haɗa layar zanen wai sai ya ƙwaƙulo idan ɗan yaro in ji bokar.
Farko ba layar ɓata na je nema, maganin tsari na je nema, to shine fa muka wannan maganar layar ɓatan da ita.
Idan kuka biyo mu cikin shirin muna da cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin rahotannin da shirin na Larabar ya samu. Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Majalisar Dokoki ta buƙaci dakarun sojin Najeriya da su yi amfani da kayan yaƙin da gwamnati ta samar wajen kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a arewa maso yamma. Majalisar ta kuma yi Allah wadai da harin da 'yan bindigar suka kai kan jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin. Wani ɗan jarida da ke nazari kan hanyoyin ciyar da yankin arewa gaba, Adam Alƙali, ya ce 'yan jarida da 'yan gwagwarmaya za su iya kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar nan ta fannoni da dama. Adam Alƙali ya bayyana hakan a wajen taron yini guda da ƙungiyar Search Africa ta shirya wa 'yan jarida da 'yan gwagwarmaya kan matsalolin da muhalli ke fuskanta a yanzu. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu ‘'yan matan suke kai wa samari girki su kuma cinye su lamushe babu ko cikwici ko na gode.
Ikon Allah, to samari, kar a cinye a mai da kwano haka. Soyayya tana son ihsani, in ji Najib na Hafsa Tsamawa. Samari ya kamata a riƙa ihsani domin kyauta sakamakon ta tukwici, a saƙon Salahu Bala mai fata. Ni dai dan budurwata ta yi min girki babu abin da zan bata domin kafin ta yi min ɗaya na yi mata 10, in ji Murtala Ibrahim Gadama. Gaskiya kyautatawa abu ne mai kyau kuma a yi godiya, saƙo daga Sharif Kamal Nasara Dukawa. Gaskiya mata suna ƙoƙari amma wani sa'in maza ba sa kyautatawa. Saƙo daga Fatima Abdullahi, ka biya a yi maka shine kawai, a saƙon Pet Lady. In dai da so da ƙauna zan iya yi, a saƙon Zulaihat Haruna Bebeji. Gaskiya zan iya yi wa saurayina kayan shan ruwa, ko da ba zai mun komai ba, saƙo daga Fatima ya kasai.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin ‘'yan matan nan da suka ƙware wajen iya ɗaukar hoto a waya, ka gansu sun fita sun yi shar kamar ba su ba. Balantana ma idan suka yi amfani da wani irin application na gyaran hoto mai mai da tsohuwa yarinya, ko kuma idan ‘'yar lukuta ce tiɓaɓa ko ina a wargaje, Sai ka ga ya mayar da ita ‘'yar taras mai fasali, ka ganta komai yaji, idan tana da ƙaton baki ya koma ɗan ƙarami, kai ko hancinta ne buɗaɗɗe samfurin maraba da iska, sai ka ga ya koma ɗan siriri, ka ganta fes kamar ita ce tekanta. Su kuma gayu ‘'yan ina da mai kyau, da zarar sun ganta a shafukan sada zumunta sai su fara tayawa. Ƙarshe idan ta sallama soyayya ta nisa, ranar haɗuwa a jikunya, kamar yadda ta faru ga wani ɗan Tudun Wada, da ya gano wata ‘'yar birget ta yi kyau ta yi kala, ‘'yar silin mai fasali, har yana gaya wa abokai. Ashe lukuta ce tiɓaɓa ko ina a wargaje.
Kai, sai na ganta katuwa hirin, kuna ina ne? Muka yi ƙasa. Ina buga waya sai na ga ta ɗaga. Tana ɗaga muka yi ƙasa, motoci dama suna wuce sai suka kare. Sai na ce, "Abba, tashi tashi ka gani ita ce." Sai na ƙara cewa, "Kin fito ne?" Ce, "Kuna ina ne?" Tana ta leƙe leƙe. Abba ya ƙasa ya ce ita ce. Kawai sai na kashe waya. In ɗago kai sai na ga ta kira ni, na ki ɗaga. Ko na riƙo Abba, na riƙo Murtala, ce mina. Muna tsallaka titi kawai muka tari ɗan adadi so. Sai ta kira ni a waya. Ya haka na zo ina ta neman ku? Na ce a'a, ki ji kin fi ƙarfi na, ba zan iya ba. Sai ta kama ce, ya ba mu haɗu da kai ba za ka ce? Ce a'a, ai na zo amma na koma. Shikenan sai Murtala ya karɓo ya ce mata, ai ba mu san haka kike wani ba, shi yasa ma muka zo, mun san haka kike da girma ma da ba za mu zo ba.
To shi kuwa wani ɗan cikin garin Kano ya gaya wa Salma Hamisu Musa cewar shi ‘yar Kaduna ce ma ya gano, ta yi kyan ta yi kalar, sai kawai ya tattaki. Wai ai garin masoyi baya nisa, ashe ita ma gyaran hoto ne.
Wata ƙatuwa da ita shibgegiya, ga wasu billaye a jikinta, wasu tsagu-tsagu guda uku uku. Ni ban ganta da wani tsagu-tsagu a waya ba, amma da na je na yi tozali da ita, na ce to abin dai ba daɗi.
To wasu daga cikin irin waɗannan ‘yan mata masu gyaran hoton yaudarar samari a shafukan sada zumuntar sun gaya wa jakadiya Khadija Ishaq Muhammad cewar wai su saboda sun san babu gaskiya ba sa yarda a haɗu.
Eh, gaskiya irin mun fara chat haka ta WhatsApp, sai ya nemi irin mu haɗu. To ni kuma sai na ce gaskiya a'a, ba zai yiwu ba.
Sai yake cewa ina za mu ya ƙara naci dole sai ya zo ya gani. Tun daga nan bai ƙara kira na ba, ni ma ban ƙara neman sa ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To a nan kuma an zo za a ɗaura auren masoyan nan guda biyu masu lalura irin ta Ɗorayi ko da wanau yau a shalkwatar hukumar Hizba. Amma sai ga wata budurwar ta daban ta yi kutse za ta yi ƙwace, wai da ita za a ɗaura auren. Haka shi angon ya faɗa mana, har ma ya ce mahaifiyarta ce ta tare shi ta ce ya rabu da tasa sahibar, za ta ba shi ‘yarta. Bayan kuma ga tasa ta farkon ta riga ta yi fitar amarci ta je wajen ɗaurin auren da kanta, kowa yana kallon ta babu ruwanta, har ma ta ce ita fa ta yi ne don ta burge abinta.
Zan bike shi a gwajiyar, na yi masa fulawa, na yi masa uji, na yi zakira, na sa zaba, na yi fasfas, na yi kyau. Kuma da mu zo na wanke masa ido, na saba masa mai.
Shi me yasa baki sa jan bakin ba?
Ta shi namiji ne. In ita ba za a sa mai zabaki ba, da ta gama ya a goga masa.
Allah.
Allah.
To ke kika zaɓa wannan kayan da yasa na ga wani karin hula da kika yi masa.
A gaskiya ni ce na saka masa.
Kin iya karin hula ke?
To na iya, to ne ma a ne an yi aure, zan nuna masa ƙauna, zan nuna masa soyayya, kuma ya daina tafiya da santa.
Allah.
Zan iya mai wanki akai akai, iya ci iya sha, ina kula da mahaifiyarsa. In dai ba ta Allah Ubangiji ya ba mu zama lafiya, Allah ba ya'ya masu imani, Allah ya kawo ɗan huɗu huɗu.
Da kin ce ƴan uku uku, yau kuma ƴan huɗu huɗu, an samu ƙari.
An samu daɗi, Allah ya kawo ɗan huɗu huɗu, kuma Allah ya haɗa kama, Allah ya sa ya aka aure na yin mutuwa.
Ta kuma ce wai duk masu sanyi mata ƙwacen angon ba sa cikin hayyacinsu ne.
Ba a cikin ayyacinsa yake ba. Ka gane? Eh, ya ce ya an kawo.
Ya hayyacin naki kike?
A ni gana gana shi ka san ni karar nake ai.
Gaskiya ke yanzu a hayyacin ki kike?
Hayyacina nake sosai ma. Mata na a ɗaura aure kuma mu zauna lafiya, sun ko mu yi soyayya mu ko mai abinci mai rai da lafiya.
To sai dai fa da muka waiwayi angon danjin ko sinacin ɗin ya tabbata an ƙwace shin, sai ya ce ina, ai shi fa yana ɗan akan bakansa.
Na fi son wannan saboda ni ƙauna ce, na fi son ‘yar uwata.
Ita ma waccan ɗin da ake cewa za a baka tana da laluran ne?
Ba lalura, rasta ke ba lalura.
Amma kuma ka fi son dai irin ka ‘yar uwarka.
Na fi son ‘yar uwata.
To ai na ga gashi yau ta sha kwalliya.
Eh, na gani kwalliya ta yi kyau, na yi lalle.
Zanen fulawa ƙafa da hannu ne ko hannu ne? Ashe akwai a ƙafa, ka kula kenan.
Na kula, sai dai Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan soyayya fa da alama ta burge ganau, ciki har da matan aure da suka ce sun ɗau darasi a soyayyar tasu.
Sosai, kuma muna jin cewa Allah da za mu ƙara riƙe namu mazajen insha Allah ta'ala.
A sun yi masha Allah sosai.
Za ki iya irin wannan kwalliyar?
Ah, zan iya mana, amma ni ma sai dai ranar biki na kamar ranar bikin nata.
Da wai kwarkwasa take yi can ko me take?
A to ai ka san duk inda mace take ga musamman aka ce maka amarya da ango, ka san abun ba sauƙi. Allah tabbatar da alkai.
Ni dai abin nasu ya ƙayatar da ni sosai 100% saboda ga su dai a haka dai masha Allah dai, amma alhamdulillah mu ma masu lafiya sai mu riƙe namu da kyau da kyau, a riƙe aure da muhimmanci sosai sosai.
To tuni dai hukumar Hizbar ta gayyato masu ƙoƙarin yi wa wannan aure ƙafar ungulu, ta kuma fahimtar da su suka gane, don haka aka sanya rana ta gaba kawai su je da waliyansa ɗaura aura. To a yayin da waɗancan masoya da su irin na Ɗorayi ko da Wanau ne ma, suke ta ƙoƙarin su yi auren ƙauna duk da dagiyar da ake musu, har ma ma'aurata suke ɗaukar darasi a gunsu, shi kuwa wani mai hankalin nema, amma sai aka yi zargin ya siyar da kayan ɗakin matar tasa, ya gudu Abuja da kuɗin, bayan kuma sai da ta fanshi kanta da ƙyar a wajensa. Ya karɓa kuɗaɗensa na kul'i da kuma aka ce masa to yaushe zai ba da mukulli, ita kuma ta je ta ɗebi kayan ɗakinta, sai kawai ya turo saƙo a waya.
Ya ce a bashi kuɗi, aka biya shi kuɗin kuɗi ₦50,000 da sauran kayayyaki da ya lissafa wasu kuɗaɗe, aka biya shi da ɗan kayayyakin da suke gurinta, duk ya karɓe, ya karɓa, aka bashi kuɗi. Ya karɓe, aka ce shi za a ɗauki kaya, ya ce zai tafi ƙwallo, sai gobe ƙarfe 10 a ji a ɗauka. Ya turo message cewa shi ya sai da kaya tafi Abuja, sai bayan sallah zai biya ta kuɗin kaya.
To bayan dai dakarun Hizbar sun lalubo shi, sai ya ce haka ne ya siyar da kayan ɗakin ya kuma guda Abuja da kuɗin, amma wai ai masa afuwa ba zai ƙara ba, ko da dai mu da muka so ji daga gare shi sai ƙice mana komai. Amma dai ya durƙusa wa yayan matar tasa wai su duba Allah su yi masa afuwa.
So kuma an zo yana cewa wai a mai abin shi afuwa, ba mu san afuwar da za a yi mai ba dai.
Yanzu ku me buƙatu?
Ya kawo mana kaya tafiye shi.
Kayan naku sun kai na nawa?
Akalla za su kai na ₦400,000.
To daga bisani dai an sasanta zai biya ta kuɗin kayan ɗakin nata biya uku, har ma ya fara da ajiye ₦50,000 nan take. Ta kuma ce daraja auren da ya raina saboda shi temar afuwar, amma da kotu ce za ta raba su ba Hizbar ba, don haka ma'aurata sai a kula a ƙaurace wa cin mutuncin auren. To nan kuma wani ne aka siyar masa da fili awon gwamnati, amma kuma sai aka ba shi takardun fili awon igiya, ƙarshe aka kasa tantancewa wai shin waye awon igiyar a cikinsu, wanda ya siyar masa ɗin ne ko kwade shi mai siyan.
Akwai wani ana ce masa Malam Dauda kenan, Ya kawo min tallan wani fili, suka zo suka nuna min shi a nan unguwar 'yan awaki. To na sai filin kusan wata 7 baya ma kenan yanzu ake magana. To na kawo bulo da kaya, an fitar da komai, an fara aiki. Wani mutumi ya zo ya ce wannan fili na shi ne. Na ce a abu da ya fara rigima, sai muka tattara muka tafi land. Na kawo takardun shi, na kawo nawa. Sai land suka tabbatar da cewa takarduna na bogi ne, saboda filin awon gwamnati ne. Ni kuma wajen an riga an ce ma ni takarduna awon igiya ne, kuma fulotin awon gwamnati ne. To shine abin ya ɗaure min kai gaba ɗaya dai alan suka nuna fili ba nawa ba ne, na shi wancan bawan Allah ne. To sai na je na kai ƙara wajen 'yan bijilanti na nan 'yan awaki kenan.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa da yake ‘'yan bijilante ɗin su Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari sun kamo ɗan uwansu Malam Dauda ɗin. Har ma ana yin zube ban ƙwarya, sai kawai aka gano cewa ashe su Malam Dauda ɗin su ne awon igiya.
Wallahi damfararsa muka yi. Fili muka nuna masa muka sayar mishi, kuma filin ba namu ba ne ba.
Kai da wa da wa kuka yi wannan abin?
Akwai Alhaji Alkasim, akwai Alhaji Nura.
Yanzu ina Alhaji Alkasim?
Alhaji Alkasim yana Abuja yanzu. Eh, haka ne, wannan takardar da shi muka sayar mishi da wannan filin.
To wannan takardar ai ba ta awon gwamnati ba ne, ta awon igiya ne.
Haka ne. Ni Alhaji Alkasim shi ya koya min wannan harka, kuma da shi muke yi. To mun sai da irin wannan dai ya kai guda 5 haka.
To yanzu ina kuɗin su? Ya ce sun ce sun baku miliyan 3.
Eh, sun ba mu miliyan 3, ni sun tura min miliyan 2 a account ɗina. Sai shi Alhaji Alkasim sun tura mishi miliyan 1.
Mun samu wannan nasarar kama wannan, wanda shine jigon abun ma wanda muka kama yanzu. Saboda haka abin da muke kira ga mutane, duk inda za su je su sai fili, to su san inda ya kamata su dinga zuwa suna bada kuɗin su, su yi kyakkyawan bincike zuwa lan, sannan su ɗauki kuɗi su bada. Wannan matakin da zamu ɗauka, zamu tattara su zuwa police station ɗin 'yan sanda insha Allahu.
To mu ma dai bari mu je shalkwatar 'yan sandan, mu ji yadda wata macen boka mai shekaru 100 ta faɗa hannu, saboda yadda aka yi zargin ta gaya wa wani matashi ɗan sheka cewar wai laƙanin haɗa layar zanen da yake so sai ya ƙwaƙulo idon ɗan yaro, shi kuma sai ya je ya ƙwaƙulo ɗin. Ga dai mai magana da yawun rundunar ‘'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa da ƙarashen labarin.
Wanda Allah ya bamu nasara jiya aka kai ga kama matashin da ake zargin shine ya kama wannan yaro almajiri ɗan kimanin shekaru 12, ya ɗaure shi yana kuka, ya sa wuka ya cire masa ido. An same shi ne da taimakon 'yan kwamiti na unguwa. Yanzu haka dai bayan kama shi ya bamu bayanai da dama.
Farko ba layar ɓata na je nema ba, maganin tsari na je nema. To shine fa muka wannan maganar layar ɓatan da ita.
Ka taɓa zuwa wurin ta neman magani?
A in ba nan sau ɗayan ba ma, sau ɗayan ma jikan nata ne shine ya ce min in je wajenta har layar ɓatan ita ma tana da shi, in dai kwata ce ba za ta ban ba to ba ta yi niyya ba ne, kuma da na je ta ce eh za ta ban ɗin.
To ita ma yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda. Me sunanki?
Sayyada Fireza.
Shekarun ki nan?
100.
Kin gane wancan matashin?
Na gane shi.
Kin ji abin da ya faɗa?
Na ji abin da ya faɗa, yace ni na ce wai ciro ido ko? Yace ni na sa shi, na ce na kai shi ƙara komai kankanta sugun Allah ne kuma.
Kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
Gaskiya abun ba daɗi, wannan abu ya yi muni sosai, ala kyauta. Za mu je ga Nafisa ta kawo mana rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da muka yi ban kwana da shi, mun ji yadda ruwan sama yake zuba. A wannan mako kuma, za mu ji ko menene walƙiya tare da masanin ƙasa da yanayi Muhammad Yunusa Adam, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi.
Walƙiya a gajimare wacce tsawa ko aradu ke biyo bayanta, tartsatsin lantarki ne da ke fitowa daga gajimare zuwa gajimare ko daga gajimare zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa gajimare na karikicen gajimare irin su gajimaren kansa da kuma ruwa ko iska.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko mecece tsawa. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To a hannu guda kuma har yanzu fa akwai sauran rina a kaba dangane da batun ƙarancin wutar lantarki. Jakadiya Khadija Ishaq Muhammad ta bibiyi al'amarin tun da dai har yanzu Akwai ragowar ƙarancin.
Lamarin da ya sa al'umma suke ci gaba da kokawa.
Nan za ka ga cewa sai dai a ba nan ɓangaren, a ba nan ɓangaren, da wuya ka ga tashi ɗaya wuta ta yi 24 hours a Najeriya.
Mu kuwa talakawa muna cikin wahala, mu da yara gaba ɗaya, da safe da rana da daddare ba mu da wuta, kuma ba mu da ruwa, ko da muna da ruwa a ƙasa ba dama mu ɗaga shi sama saboda ba mu da wutar.
Sana'ata ta wanki da guga. A jiyan nan ma aka kawo min bil, gashi nan 6,000 aka samu. Wutar ba ta samuwa. Tsadar kayan abinci zaka ji, ko kuma wutar lantarki, ko kuma ruwan sha, ko kuma harkar lafiya, da me zaka ji? Amma shugabannin mu su ji tsoron Ubangiji, duk abin da suke yi Allah yana kallon su.
A hannu guda kuma shugaban sashin hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba hasken wutar lantarki KEDCO, Ibrahim Sani Shawai, ya ce matsalar ta ƙasa ce gaba ɗaya.
Wannan al'amari ya shafi ƙasar nan baki ɗaya tamu ta Najeriya. Wannan kuma ya samo asali ne sakamakon waɗansu matsaloli da kamfanin da ke samar da hasken wutar lantarki ya shaidawa al'umma.
Sai dai kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan Najeriya dangane da ƙarancin wutar lantarkin da ake ciki. Ta bakin mataimakinsa na musamman akan al'amuran yaɗa labarai, Malam Garba Shehu. To da fatan gwamnatin za ta yi gaggawa don kawo ƙarshen matsalar. Khadija Isaac Muhammad Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya, da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.